Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da sharing da kuma comment domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Wasan ƙanin miji kashi na 9. Momi, ki yarda da ni, wallahi wallahi ba zan ƙara ba. Kuskure ne wanda ba wanda ya fi ƙarfin yin sa. Ki yafe ni Momi, ki taya ni roƙon ɗan uwana ya yarda da ni. Ku yi min kyakkyawar zato, kada na mutu ba tare da shaidar arziki daga bakin ku ba. Ta ci gaba da kuka. Momi ta dube ta sosai ta ce, kina tunanin da shari'a ake bi a wannan zamanin da ba a jefe ki ba? Ta fiddo ido kwalala. Momi, duk da sahihancin tubana da nadama ta? Momi ta ce, wannan ne dai ban sani ba, sai dai ki tambayi malamai. Laila, kin bani tsoro sosai. Duk tarbiyyar da na maki. Ta sa haɓar gyalenta tana share hawaye. Hankalin Laila ya ƙara tashi, ita ma ta kama kuka. Suna cikin kukan Sana da Najat suka shigo a guje suna kokawa akan 'yar tsana. Dole suka share hawayen, Laila ta raba rigimar suka fita. Laila ta ɗago jajayen idanunta ta ce, Momi, me zan yi ki yi farin ciki da ni? Ta ce, aure. Ta face hanci da tishu ta ce, insha Allahu Momi, kamin in gama karatun nan na shekaru 2 zan kawo miki mijin aure na. Momi ta ce, da dai kin yi wa rayuwarki gata, amma ba wannan neman duniyar ba. Ranar Litinin jirgin Egypt Air ya sauke Laila a birnin Jidda. Ta yi masauki a Jamjun. Zuwa washe gari ta bi bus ta wuce cikin Makka da niyyar aikin Umara. Kwananta 3 a Makka cikin aikin ɗawafi da neman gafarar Ubangiji akan komai ma. Tun safe har dare, banda lalurar ɗan adam ta ci da sha da shiga bayan gida, da ba abin da kake raba ta da ɗakin Allah. Daga nan ta wuce Madina, ta kai ziyara Sabbaki da duk inda ya kamata. Kwananta 5 ta wuce jami'ar Ummul Qura. Duk wasu cike-ciken takardu na registration dama an riga an gudanar da su ta kwamfuta, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Ta zaɓi zama cikin hostel ɗin ɗalibai don fi mata kwanciyar hankali. Ta soma karatunta cike da himma da ƙarfin zuciya. Bayan tsayin watanni 3 suna karatu suka samu hutun sallah break. Ta yi booking jirgi sai Egypt, inda shigowar ta haraba gidansu kenan ta soma cin karo da taron yara sa'o'in su Sana, kowanne ya ci kwalliya kamar ranar ne sallah. Sana da Najat sun ɗora wuƙa kenan za su yanka kek ɗin birthday ɗinsu suka hango ta tana ratso mutane, suka yi wancikali da wuƙaƙen hannunsu suka sheƙa suka rungume ta. Marhaba biki ya Abla. Abla suna ne da suke kiranta da shi sau tari, wanda ke nufin yaya. Dole sai tare da ita aka yanka kek ɗin. Suka daddanna mata a baki, aka yi mata tafi. Sannan ƙawayensu suka soma rero waƙar happy birthday cikin harshen Larabci na cikar Sana da Najat shekaru goma goma. Da haka wurin ranar zungur hidimar da suka wuni kenan a gidan har magariba. Sujud na asibiti an bata bed rest, tana laulayin ciki mai wahalarwa. Ba ta samu keɓewa da Momi ba sai lokacin barci. Suna hirarsu a hankali irin na ɗa da mahaifi. Laila na bata labarin jami'ar Ummul Qura da irin tsarin su wanda ya bambanta da na Azhar. Momi ta ce, ab, kin ga kuwa na manta, mutumin nan da ya rako ki Bahaushe ya zo ba kenan. Saura kaɗan Laila ta faɗo daga kan gadon. Momi bata yi abu ne ba sai ganin ta yi durƙushe a gabanta, ƙirjinta kamar ya fashe saboda bugu. Ta ce, Abbas? Momi ta ce, ƙwarai, haka Ismail ya gaya min sunansa. Ta ce, ya tafi? Momi ta ce, tun a ranar, domin dama akan hanya yake zai wuce gida Najeriya daga London. Ya ce ya zo ne ya gaishe mu kawai, bai yi tunanin kun rabu da Muhammad ba, ya ɗauka kina Najeriya. Laila dai gaba ɗaya ta bushe a zaune don gigicewa, don ma tana ƙoƙarin saisaita kanta kada Momi ta fahimci rikicewarta. To amma ai Momin ba ƙaramar yarinya ba ce. Ta fahimci akwai wani muhimmin al'amari tsakanin Laila da abokin tafiyarta. Tun ranar da ta kasa cin abinci dan an sanar da ita ya tafi ba tare da ya yi mata sallama ba. Ta ce, hala saurayinki ne tun a Ingila taku. Ta zaro ido ƙuru-ƙuru ta ce, wani irin saurayi Momi? Ta soma baima Momi labarin haɗuwarta da shi tun a filin jirgin saman Abuja ranar da za ta tashi zuwa Birtaniya, da yadda ya taimaka mata da rayuwarsa a makaranta da gida. Ta ƙara da cewa ko da kuskure mutum nan bai taɓa sauya kallon da yake min na ƙanwar shi ba. Ya taimake ni a kowane fanni na rayuwata a can. Ya kare min mutunci na domin da dama kallon mijina ake yi masa ko yayana. Da haka babu wani mahaluki da ya taɓa dosata da zancen banza har na baro Ingila. Ta ƙare da cewa Momi shi ya yi min nasiha na dawo gida, shi ya hana ni zub da ciki. Momi, Abbas yana da kirki sosai, kuma wallahi Momi shine irin mijin da nake mafarkin samu a rayuwata. Momi ta yi murmushi ta ce, har kin sa ina son shi. Ta ce, kirkin shi ya wuce duk yadda kike zato Momi, ga tarin ilimi, shi ma philosopher ne, dan da ya ƙara karatu a take makarantar da ɗauke shi cikin sababbin malamanta. Ta ce, ɗan ina ne? Ta ce, Kano, Najeriya. Ta ce, garin su mahaifinku. Laila ta ce, yauwa Momi, wai babanmu ba shi da wasu 'yan uwa ne a can Najeriya?
Ta ce, "Mahaifinku maraya ne, amma akwai baffanninsa guda biyu Kano a unguwar Kabara. Ban sani ba ko suna raye." Laila ta ce, "Ya kamata mu neme su, Momi. Kin ga dai yadda rashin dangin uba ya janyo min gori da rashin kima a gurin Hajiyar Muhammad." Ta ce, "Ismail ya san inda suke, idan kun ƙara dawowa sai ku je, amma ni ba inda za ni je." Laila ta saki wannan hira ta ce, "Momi, bai ce zai sake dawowa ba?" Wa kenan? Cike da jin nauyi ta ce, "Abbas." Sai ta yi murmushi kawai, bata ce mata komai ba. Ko da Ismail ya shigo ɗaukar Masjid wasu kaya da za ta yi amfani da su a asibiti, bai ce da ita komai ba game da zuwan Abbas. Ta kasa daurewa ta ce, "Zan iya bin ka mu je wajen Sujud?" Ba tare da ya juyo ba ya ce, "Ba su barin aje dubiya, kar a damu mara lafiya." Ta ce cikin fargaba, "Ashe Abbas ya zo." Ya juyo yana kallon ta, shi kansa ya rasa dalilinsa na tsanarta. Ya ce, "I, wani abu ne?" Ta haɗiye kukan da ya taso mata. Ta juya da gudu ta gidansu ba tare da ta ce da shi komai ba. Ta kwanta da ciki akan gado tana kuka mara sauti wanda ta toshe shi da bakin mayafi a bayarta kada Momi ta jiyo sautin kukanta. Bata ji murɗa ƙofa da rufe ta ba. Sai zaman mutum a gefenta, ƙamshin turaren shi a gefenta ya sanya ta ɗagowa da sauri. Ismail ne ya miƙa mata hankicif ɗin shi ya ce, "Share hawayenki." Cikin sassanyen Larabci ta karɓa ta share, amma bata dube shi ba. Ya shiru sannan ya ce, "Ki gafarce ni, haka nan na samu kaina da daina ganin farinki domin." Ta kai hannunta ta toshe masa baki don ba ta son jin abin da zai faɗa. Zancen nan ne dai da ba ta so a ƙara tuna mata. Ya sauke hannunta daga bakin shi ya ce, "To ki yi haƙuri." Ta ce, "Na yi." Abbas ya zo baki nan. Ya yi mamaki ƙwarai jin cewa all this while kina gida amma baki neme shi ba. Na ga mashi ko waya baki riƙewa, to amma zai dawo. Bata so ya ga ta fiye ci da zuci. Da ta tambaye shi shi yaushe zai dawo din. Ya miƙe ya fita yana cewa, "Sujud ta damu tana so ta ganki. So ki daure ki ko sati ne da ta dawo ta ganki." Ta ce, "Allah sarki Sujud, Allah ya raba su lafiya." Ya amsa, "Amin." Washe gari ta tashi da nishaɗi, don haka ta je aka yi mata ƙunshi da gyaran gashi, aka da wankin kafa, ta wuce makaranta ta dawo. Baƙuwar mota ta gani a harabar gidansu, ta ƙarasa ciki da sassarfa bayan ta rufe motarta. Muhammad ta fara yin tozali da shi, sannan Sa'id da wasu kyawawan mata guda biyu, da fara da baka. Tana tafe cikin falon har harɗewa take yi, yayin da Ismail ke ta wadata dining da abinci da abin sha, shi da Amatul Lahi mai aikin su. Momi na gefe ita da Aisha suna ta hira. Momi na ta zuba shaƙaƙƙiyar Hausarta kamar jakar Kano. Kallo ɗaya Laila ta yi wa Sa'idu ta ga yadda ya rame ya lalace kamar ba shi ba. Ta ɗauke kai kamar bata gan shi ba. Za ta wuce ciki Momi ta riƙo hannunta ta ce, "Baki ga baƙin naki ba ne?" Dole ta zauna gefen Momin tana kallon su kawai da idanu. Sa'id na kuka bayan shigar su Aisha sassan baƙi. Yake roƙarta ta yafe masa, ta yafe wa Muhammad. Don a dalilin ta yanzu Muhammad ya ajiye aiki, ya ce tunda aikin ne ya raba shi da ita, yake kuma barazanar raba shi da duk matar da ya aura, to ya bar shi zai gwada wata sana'ar. Kuma an yi masa aiki. Yanzu haka Aisha na da ciki wata 5. Wannan kuma Zannira matar shi ce, ita ma 'yar uwarsu ce, shi kuma ba shi da lafiya, siga ta kama shi sosai. Shi yana kuka Laila na yi. A da kam ta yi alƙawarin ba za ta taɓa yafe wa Sa'id ba har ƙarewar numfashinta, amma a yau ta tuna wani irin karin magana da Hausa ke cewa, idan ɓera da sata to daddawa ma da wari. Sai ta ce, "Allah ya yafe mana baki ɗaya." Ta zage sosai ta karɓi su Aisha, karɓa ta ƙarshen mutuntawa. Shi dai Muhammad sai ido yake binta da shi, ganin yadda ta ƙara komawa yarinya ɗanya sharaf ba 'yar shekaru 30 ba. Soyayya gaskiya ce kuma har abada ba ta gushewa. A haka yana ji yana gani ya baro Lailar da a da mallakinsa ce. Bata koma Saudiya ba sai da Sujud ta fito daga bed rest, har da ita aka yi mata rakiya ta tashi ranar Asabar. Ta tarar da abokiyar zamanta a ɗakin Duha ta riga ta dawo. Ta gyara masu ɗakin tsaf, Balarabiyar Afghanistan ce. Suka ci gaba da karatu wanda duk rabi bincike ne cikin manyan littattafai, wato research. Tana tsaye gaban bookshelf na main library ɗin Ummul Qura tana ƙoƙarin zaro wani littafi daidai lokacin da agogon library ɗin ya buga ƙarfe 11 na rana. Yayi daidai da bugawar zuciyarta da faɗuwar gabanta. Daidai lokacin da ta hango wani giant yana tahowa cikin fararen kaya, iska na kaɗa shi, yana tafe yana waya. Bata san lokacin da littafin ya subuce ya faɗi daga hannunta ba. Bata yi wani motsi ba har ya ƙaraso ya rusuna ya ɗauko mata littafin ya miƙa mata, sannan ya kama hannunta suka fito daga library ɗin. Ta zama kamar mutum mutumi, sai janta yake tana bin shi da ba ba mm. Al'adarta tunda ta zo Ummul Qura kullum sai ta kai ziyara Shabbaki, kamar ya san hakan, don kuwa da ya tara tasi Shabbaki ya ce a kai su.
Kasancewar masallacin maza daban da na mata a nan harabar masallaci yasa ta yi addu'o'inta, shi ma yayi. Suka fito, ashe tuni yayi masu booking ɗin mota wadda za ta kai su har cikin Makka. A cikin mota Laila ke bin shi da idanu yadda ya damƙe hannunta kamar wata matar shi. Abbas ɗinta, abokin kan hanya. Ya ƙara kyau na misali, ya ƙara murjiya ta yadda har bata gajiya da kallon kyakkyawar fuskarsa. Ta sunkuyar da kai cikin siririn sauti ta ce, "Amma ka san hannun nan da kake ta riƙewa haramun ne ko?" Bata kai ga rufe bakinta ba sai ya sa dukkan hannuwa ya rungume ta. Laila ta samu numfashinta yana sassarfa a cikin ƙirjin Abbas da kafaɗun shi. Ta yi ta kicikicin ta ƙwace amma ta kasa. Ta kuwa ɗaga hannu ta kai mishi wani wawan mari ya goce. Hucin marin ya huce ta gefen kunnuwansa. Ta fashe da kuka ta ce, "Saboda na baka labari na shine ka ɗauke ni yar iska ko? To bari ka ji, ko na fi Iblis iskanci ba zan yi a cikin garin da manzon mu ke kwance ba. Kai malam, tsaya da motar nan in sauka." Yayi dariya sosai sannan ya sake ta ya nuna mata agogon rado da ke ɗaure cikin kwantacciyar suman hannun shi. Ƙarfe 11 na rana, wanda ya daidai da ƙarfe 5 na yamma a agogonmu na gida Najeriya. Baffanninki Malam Ado da Malam Ilyas da waliyinki Ismail suka damƙa mani igiyar rayuwarki, suka shaida na zama mijinki har zuwa ƙarshen numfashinmu. Sai jikinta ya yi sanyi, ta rasa abin cewa, kuka za ta yi ko dariya, baƙin ciki za ta yi ko farin ciki, bata sani ba. Ya sake rintse hannun shi cikin nata sosai ya soma bata labarin yadda al'amarin ya faru. Ta tabbatar ƙarfe 11 na rana ta ji faɗuwar gaba da bugawar zuciya, ashe igiyoyin Abbas ne suka hau kanta. Ya ce, "Na je Egypt watanni 2 da suka wuce in gaida Momi da Ismail. Yake gaya min cewa kina nan Madina. Na tambaye shi umra kika je, ya ce a'a, ƙaro karatu ne, dan aiki kike yi. Ya ce kun rabu da mijinki tun wancan karan. Ban yi ƙauran baki ba ko a bari ya huce. Na ce da Ismail ya yi mani alfarma ya aura min ke. Ban san ya suka yi da Momi ba. Ta ce in bata lokaci za ta yi nazari, tana so ta ji daga bakinki. Sanda na sake komawa ta ce ta gama nazarinta, in turo wakilaina wajen baffanninki a Kano, su za su sake ɗaura miki aure. Da haka Ismail ya taho Najeriya, muka haɗu, muka je Kabara aka ɗaura auren. Sadakin ke na hannun Ismail, ba yadda bai yi da ni ba in bari za ki zo ƙarshen watan nan. Ban saurare shi ba. Dole ya bani adireshin inda zan same ki, wato Jami'ar Ummul Qura. Ban sha wuya ba aka binciko min lambar ɗakin ki. Na tura a kira ki, sai abokiyar zaman ki tace kina nan. To kin ji, ni ma ba ɗan iska ba ne ba. Da kuma ɗan iskan ne da ba yau zan fara ba." Ya ƙarasa da dariyar da ta cunkushe masa ciki. Ita dai Laila bin shi take da ido, mamaki ya hana ta magana. Hakika tana cikin mutane masu sa'ar samun duk abin da suke so a rayuwa. Da da hali da ita ma ta rungume shi ta yi kukan godiya ga Allah akan kirjinsa. Sai yamma lis suka shigo cikin Makka. Ko abinci ba su nema ba sai da suka fara yin ɗawafi, suka yi sallar magarib da isha'i da nafilfili, sannan suka je wani restaurant suka ci abinci. Daga nan suka taho Ka'aba suka ci gaba da gabatar da ibadodinsu. Sai asuba suka koma masauki, wanka kawai suka yi, ya shige ciki ya kwanta yana biyan bashin barcin da bai samu yayi ba saboda godiya ga Allah da ya mallaka mishi abin da yake so, bai kuma taɓa tsammanin samu ba, ya samu a bayan fidda rai. Ita dai Laila ko gezau, tana zaune dungurgur akan kujera tana kallon talabijin ɗin da ke ta aiki, ita kaɗai bata san me suke yi ba. Kamar ka ce ket ta arta a nakare, don ita kwata-kwata yanzu kowanne namiji ma tsoron shi take ji, balle ya kai hannu ya taɓa ta. Bai tashi ba sai 10 na safe, shi ma ɗin kiran Ismail ne ya tashe shi. Suna gaisawa miƙa wa Laila. Bayan sun gaisa yake mata bayanin da Abbas ya yi mata. Ta ce a sanyaye, "To." Momi na karɓa sai ta ɓalle da kukan ƙaunar da take mata. Tana so ma ta yi mata godiya amma ta kasa. Momi ta ce, "To kukan na menene? Ke fa da bakinki kika gaya mana kina son Abbas." Ta share hawaye tana murmushi, bata ce komai ba, ta ce, "A'a, in kin daina son nashi ne ki gaya mani sai in bashi haƙuri ya karɓi sadakin shi, tunda dama bai zo hannunki ba." Ta yi saurin cewa, "A'a Momi." Ta dariya ta ce, "To shikenan, a sha amarci lafiya, ki kula da shan fresh milk da cin dabino da shan Zamzam tare da inibi." Kunya ta kama ta don ta san su ne abubuwan da take bata sanda za ta yi auren fari. Abbas ya fito daga shi sai short nika, kanshi da tawul yana goge ruwan cikin sumar kanshi. Kallo ɗaya ta yi mashi bata ƙara ba. Ta ƙara takurewa a cikin kujera, ya juya mata baya yana dariya, ya zuba farar jallabiya mai santsi, ya fesa turaren shi One Man Show, ya fesa turaren baki Mouth Fresh, sannan ya iso gare ta ya zauna a gefenta yana so ya ja ta jikin shi, amma ya lura da yadda take a tsorace da shi, sai ya murmushi ya miƙe zuwa hammam bayan gida, ya haɗa mata ruwan ɗumi cikin kwami, ya ce ta yi wanka ta ji daɗin jikinta, su fita su nemi abin karyawa. Ba don taso ba ta miƙe ta shiga wankan, amma fa kukkulle ƙofar banɗakin da jamlock, sannan ta fara wankan, shi kuma ya sauka ƙasa ya samo musu abin karin kumallo. Kwanansu 3 suna umara, amma ya kasa gane kan hutsuwar amaryar tashi. Bata in bata duk ta takura kanta. Maganar duniyar nan idan zai yi sai dai ta bi shi da iko a'a. Har yana mamaki kamar ba Lailan shi ba. Ya kuma soma tunanin ko dai ba ta son auren ne ta hana mashi amarcin har zuwa ranar da za su rabu. Dama shi akan hanya yake zai wuce London. A daren ranar dai ya rantse yau sai ya gane abin da Lailan take nufi da shi. Ba ta son shi ne ko iya shege ne? Ita ba yarinya ba balle a yi mata uzurin ƙuruciya. Tana nan zaune cikin kujerar falon hotel ɗin da suka sauka. Hannunta remote ne, tana canza channel ya ƙwanƙwasa ƙofar. Ta tashi ta buɗe idanun shi cikin nata, aka jefe shi da wani miskilin murmushi. Tura ta cikin ɗakin yayi da kafaɗin shi, ya ajiye ledojin da ke hannun shi. Sannan ya juya ya karɓo na hannun yaron hotel ɗin da ke waje ya aje gefe ya rufe ƙofar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake cewa mu wuni lafiya.